Jiya mun yi bankwana da ku, sai dai a safiyar wannan rana mun tashi da wasu manya-manyan labarai. Mafi tashi daga cikin wannan labaran shine ziyarar da Firaministan Isra'ila Netanyahu ya kai zuwa birnin Florida na ƙasar Amurka domin ganawarsa da shugaban ƙasar ta Amurka Trump. Wannan ziyara ta kasance ta biyar a tun bayan dawowar Trump karagar mulkin ƙasar Amurka. A cikin ziyarar an tattauna batutuwa da dama, inda shugaban na Amurka ya sake gargaɗi akan wajibi ne ƙungiyar nan mai riƙe da makamai ta Gaza akan ta ajiye makamanta, wanda ya bayyana kin yiwuwar hakan za su gamu da mummunan fishi, inda ya bayyana cewa za su biya da farashin da ba su taɓa tsammanin wannan al'amari zai kasance da su na tashin hankali ba. A ɓangare guda, shugaban na Amurka ya sake magana akan ƙasar Iran, inda ya bayyana cewa a halin yanzu fa ba maganar makamin nukiliya Trump yake da shi akan ƙasar Iran ba. Ya bayyana cewa batun ƙara gina ƙarfi na ƙasar Iran akan makaman ballistic missiles, wajibi ne wannan shirin ya tsaya. In ba haka ba, Trump ya bayyana cewa zai ƙarfafa gwiwar ƙasar Isra'ila domin sake kai wani sabon farmakin a cikin yankunan, a cikin wuraren da ake sarrafa waɗannan makamai na ballistic missiles masu cin dogon zango wanda ƙasar Iran take kerawa a halin yanzu. A cikin waɗansu rahotanni wanda kafa Al Jazeera suka wallafa, sun bayyana cewa Rasha a jiya Talata ta bayyana sanarwa cewa tana buƙatar Iran a samar da sabuwar tattaunawa tsakaninta da ƙasar Amurka, biyo bayan wannan gargaɗi da shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi a jiya. Rasha ta bakin ministan harkokin wajen cikin gida. Shugaban na Amurka Trump ya bayyana cewa bayan abubuwan da ya wakana a cikin watan Yuni, a halin yanzu ya ga ƙasar Iran tana yunkurin farfaɗo da shirye-shiryenta na ƙera waɗannan makamai, wanda ya bayyana cewa ƙasar Amurka a kowane lokaci tana shirye domin goyon bayan abokanan aikinta, ma'ana abokanan hulɗoɗinta na ƙasashen waje, domin sake ƙaddamar da wasu jerin hare-hare a guraren sarrafa wannan makamashi a ƙasar ta Iran. So amma a ɓangaren Kremlin, Rasha ta bayyana cewa wajibi ne waɗannan ɓangarori guda biyu a samar da tattauna ta diplomasiya domin rage girman tashin hankalin da yake yunkurin sake dawowa a tsakanin waɗannan ƙasashe. Ƙasar Rasha dai ta kasance babbar abokiyar cinikayya da diplomasiya tsakaninta da ƙasar Iran, wadda take da yarjejeniyoyi da dama wanda aka kulla na tattalin arziki da kuma na fannin tsaro. A cikin wasu sabbin rahotannin halar da ƙasar Amurka, kafar ma'aikatar tsaro ta cikin gidan ƙasar Amurka ta sake kulla wata yarjejeniya wadda za ta tallafa wa wani kamfani a ƙasar Isra'ila ta hanyar sanya kuɗi har dala biliyan 8.6 domin ƙarfafa ƙera waɗansu nau'in jiragen yaƙi na F-15 IA, wanda aka bayyana su a matsayin wasu sabbin jirage masu nau'i na ƙirar zamani, wanda aka bayyana cewa ƙasar ta Amurka za ta tallafa da waɗannan kuɗaɗe domin ci gaba da ƙera waɗannan jirage, wanda kamfanin wannan masana'antu na wannan jirgi da ake ƙerawa yana cikin ƙasar Isra'ila ne. Hallau dai a cikin waɗansu rahotannin da masu alaƙa da wannan, a cikin dai waccan ziyarar da Firaministan Isra'ila Netanyahu ya kai birnin Florida na ƙasar Amurka a jiya. A cikin ganawarsu an ji shugaban ƙasar ta Amurka Trump ya bayyana cewa sun fara gabatar da tattaunawa tsakaninsa da shugaban ƙasar Isra'ila, ma'ana shugaban ƙasar Isra'ila ba firaminista ba, wanda sunansa ya kasance Isaac Herzog, wanda ya bayyana cewa sun fara gabatar da wannan tattaunawa ne akan afuwar da za a yi wa Firaminista Netanyahu akan laifukan da ake zarginsa da su na takaddamar shari'a da ke gudana a ƙasar Isra'ila akan cin hanci da rashawa. Sai dai jim kaɗan da bayyana waɗannan rahotanni, shugaban ƙasar ta Isra'ila Isaac Herzog ya fito tare da ƙaryatawa, ya rejecting ɗin wannan statement ɗin daga bakin shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa a halin yanzu babu wata tattaunawa da aka fara ginawa ke tsakanin shugaban ƙasar na Isra'ila da kuma shugaban ƙasar Amurka Trump akan ƙudirin yi wa Firaministan Isra'ila Netanyahu afuwa akan shari'un laifukan cin hanci da rashawa, wanda ya bayyana cewa babu wannan maganar a halin yanzu, kuma babu wani tattaunawar a nan kusa ko kuma a nan gaba, inda ya bayyana cewa wajibi ne a bar ɓangaren shari'a ya aikinsa a ƙasar Isra'ila, wanda ya bayyana cewa yin afuwa yana da alaƙa da abubuwan da suke na mulki na cikin gidan Isra'ila, wanda ya shafa majalisu da kuma ra'ayoyin jama'ar ƙasa, wanda ya bayyana cewa wannan al'amari baya hannun shugaban ƙasa kai tsaye, wajibi da a gabatar da shari'a domin ganin me ya dace a yi akan hukuncin da za a iya yankewa. Ƙasar China ta bayyana cewa za ta fara gabatar da wani atisayen tsaro na dakarun soji a iyakarta da yankin Taiwan. China ta ayyana wannan mataki a matsayin gargaɗi da kuma jan kunne ga tarayyar ƙasashen waje waɗanda ke shigan mata hanci da kudundune akan lamarin takaddama akan mallakar yankin Taiwan.
Beijing ta bayyana cewa wannan atisaye zai hada da motsa manyan jiragen yaƙi na ruwa na sama a wasu yankuna da ta bayyana a matsayin masu matuƙar muhimmanci a yankin na Taiwan, da kuma amfani da ɓangaren iska, ma'ana ɓangaren jirage masu saukar gaggawa na soji. A ɓangaren ta, Taiwan ta yi Allah wadai da wannan mataki, inda ta bayyana shi akan wani al'amari da ka iya ƙara janyo tashe-tashen hankula a yankin. Sai dai a ɓangare guda, masu nazarin diplomasiya sun yi kira akan a kaucewa ɗaukar irin waɗannan matakai wanda za su haifar da zaman lafiya tare da ƙarin matsin lamba akan sassan yankin. Sai dai an bayyana cewa wannan yunkurin atisaye fana a matsayin wani babban ƙalubale, ko kuma mu ce martani wanda yankin na Beijing na ƙasar China ke tura wa ƙasashen yammacin duniya, wanda ta bayyana su a matsayin masu kawo mata kutse akan lamarin na Taiwan. Zuwa yanzu dai ƙasar ta China ta gabatar da wannan atisaye na tsawon kwanaki 2 a jere, wanda ya haɗa da harbe-harbe, wanda ta bayyana shi a matsayin wani yunkurin share hanyar jiragen ruwa domin kawar dukkanin wata barazana da ke nufo yankin. Duk da kasancewar a tashin farko Taiwan ta yi tir da wannan mataki, amma an tsinkaye jiragen na yankin Taiwan an tura su da sojoji cikin shirin yaƙi, wanda aka ayyana wannan al'amari a matsayin wani lamari da ka iya ƙara kawo ta'azzara da kuma rikici a cikin yankunan guda biyu. Daga yankin gabashin Asiya, zuwa yanzu an bayyana cewa an samu cimma tsagaita wuta tsakanin ƙasar Thailand da kuma Cambodia, yayin da aka bayyana cewa wannan mataki ya ɗauke shi ne domin kawo ƙarshen rikicin da ya shafa tsawon satuttuka yana gudana. Duk da kasancewar an cimma wannan tsagaita wuta a wannan lokaci, an bayyana cewa dukkanin ɓangarorin guda biyu suna kan layin fafatawa har ka wannan lokaci ba su janye ba. A cewar Al Jazeera, kawo yanzu jama'ar da rikicin ya ritsa da su suna kallo tare da sanya ran kowane yarjejeniya ka iya ɗara awanni 72 da zuwa lokacin da aka cimma ta, yayin da a ɓangare guda ƙasashe ke ta kira akan cewa a guji waɗansu abubuwa da za su iya dawo da wannan al'amari zuwa baya. Daga yankin Gaza kuma, an bayyana cewa rundunar mayaƙan Hamas, Al-Qassam Brigade, ta tabbatar da rasa rayukan waɗansu jigajigan ƙungiyar waɗanda tun a baya Isra'ila ta bayyana cewa ta samu nasarar halaka su a cikin waɗansu hare-hare da suka gudana. Sanarwar ta fito ne daga bakin ƙungiyar a lokacin da take gabatar da waɗansu sunayen waɗansu jama'a wanda ta rasa, wanda tuntuni Isra'ila ta jima da ayyana waɗannan sunaye a matsayin wanda ta samu nasarar kawarwa. Daga birnin Florida a ƙasar Amurka kuwa, an bayyana cewa a halin yanzu shugaban Amurka Trump na shirye-shiryen ganawa da Prime Minister Isra'ila Netanyahu a cikin wani mataki da ake ganin za a tattauna manyan batutuwa, musamman abubuwan da suke kasancewa a yankin Gabas Tsakiya. An bayyana cewa wani tattaunawa ta za ta fi mai da hankali ne a gurin samar da ƙudurin tsagaita wuta a kan lamuran da ke gudana a halin yanzu a yankin na Gabas Tsakiya. Idan rahoton namu ya koma ga Najeriya kuwa, hukumomin tsaro a Najeriya sun tabbatar da samun haɗarin da ya ritsa da shaharar ɗan damben na ƙasar Birtaniya, ma'ana Anthony Joshua. Mummunan hatsarin da aka bayyana cewa zuwa yanzu ya yi ajalin rayukan mutum biyu, yayin da aka garzaya da sanannen ɗan damben zuwa asibiti domin karɓar kulawar gaggawa.